A dukkanin shekara da kuma rana irin ta wannan na 13 ga watan Fabrairu, rana ce da al'ummar Najeriya da ma shugabanni ke tunawa da ranar mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Murtala Muhammad Ramat. An haifi tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji Janaral Murtala Muhammad Ramat a garin Kano da ke arewacin Najeriya. An haifi Janaral Murtala Muhammad a ranar 8 ga watan Nuwamba 1938. Janaral Murtala Muhammad ya yi makarantar da ake kira Royal Military Academy da ke Barewa a jihar Kano. Baya ga zamansa shugaban ƙasar Najeriya, Janaral Murtala Muhammad ya rasu ta hanyar harbe shi da aka yi da wani mai suna Dimkaye a garin Legas. A wannan lokaci Janaral Murtala yana matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma an kashe shi a ranar 13 ga watan Fabrairu 1976. Hakan ne ma ya sa a koda yaushe Najeriya ke tunawa da baƙin ciki dangane da irin wannan rana. DCP Hammawa Jidda Damare wani mataimakin kwamishinan 'yan sandan Najeriya ne amma mai ritaya. Ya kuma bayyana mana cewa yana ɗaya daga cikin shaidun gani da idanu, musamman ma lokacin da aka yi kisan shugaban ƙasar Najeriya Janaral Murtala Muhammad Ramat.
Sunana Hammawa Jidda Damare, Assistant Commissioner of Police retire, yanzu wakilin dokan Adamawa. Na yi aiki, na shiga police May 1966. Na yi aiki a Kaduna, Ilorin da kuma Lagos for CID. Na je Lagos 1972. Ni nake tuka mota na da orderly shi Musa Sunday Adewusi, Inspector General of Police, marigayi, yana zaune a baya. To lokacin mu aikin ba kamar yanzu, muna amfani da mota wanda ko ka gan mu ba za ka yi zaton cewa motan police ne ma, balle ka yi zaton cewa CID ne suke ciki. Muna amfani da motan da ana kiranta Citroen, yanzu babu ita akan hanya. Muka zo za mu wuce a ƙofar gidansa, shi marigayi Janar Murtala shi ne guard commander, ya fita ya tsaida mu. Kamar shi Janar Murtala shugaban ƙasa zai fita ya faɗa kan hanya. So muka tsaya kamar minti 2, 3 haka, sai ya sake kiran mu. Muna wucewa a ƙofar gidan yana buɗe. Na gan shi yana tsaye, an buɗe mota bai shiga ba. Yana magana da ADC nashi. Muka wuce mota ɗaya biyu kawai tsakaninmu da shi. Muna cikin tafiya shine na ga ya faɗa kan hanya. To a lokacinsa ba escort, ba mai busa siren ga shugaban ƙasa yana zuwa. Ba wani alaman da za a nuna cewa shi ya ba da dokan cewa shi ma zai shiga cikin go-slow ya tafi kamar yadda sauran mutane suke tafiya. Baya so a buɗe masa hanya. Daga gidansa kuma zuwa ƙofa da zai shiga Dodan Barracks bai wuce kilomita 1 ba, kuma bai kai kilomita 1 ba. Yana bayan mu muna tafiya, da muka zo daidai Federal Secretariat na Lagos, akwai gidan mai a wurin. So da muka zo daidai wurin sai ne muka ji harbi. Da muka ji harbi shine shi Mr. Adewusi, retired Inspector General of Police, ya tambaye ni ƙaran me nake ji. Sai na ce masa ko wayan lantarki ne yake spark. Sai ya ce babu, wannan ƙaran bindiga ne. Da na duba a mirror na, sai na gani motan shugaban ƙasa ne aka kewaye, ga tuta guda biyu da kuma a inda ake sa plate number nan akwai crown na Najeriya. Mutane suna nan hagu da dama ana ta zuba tashi. Sai na ce masa ina ji motar shugaban ƙasa ne ake harbi. Sai ya ce to, ya gaya min da Turanci, "Take over before." Daga nan na soma wuce wasu motoci, wasu kuma suka gudu suka bar motocin su a tsaye. To daidai wurin da ofis namu a mitoci kaɗan ne. Sai muka shiga cikin ofis, ya ce mu je mu duba me yake faruwa a wurin. Da ni da orderlinsa. Muka fita muka je wurin, sai ga motan shi Mercedes ne yana nan, muka ga hulan shi a kan kwalta.
Da rabin jikin shi kuma yana lilo. So daga nan zan juya kenan mu je mu gaya mishi ga abin da ke faruwa, sai muka gan shi a bayan mu. Yana tsaye, shi ma ya gani. To shine muka koma ofis, muka rasa abin da za mu yi. Kowa ya gudu ya bar mota. Lokacin ana yayin takalma mai dogon diddigen nan. Kowa bai, mutane da yawa ba za su iya gudu da wannan takalman, sai kaga sun cire sun jefar suna ta gudu.
Baya ga zurfafa bincike dangane da kisan shugaban ƙasar Najeriya, cikin ikon Allah aka bankaɗo da wasu mutane da aƙalla 15 wadda aka tabbatar da cewa suna da hannu dumu-dumu wajen kisan shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokacin, ciki ma har da wani ɗan jarida. Sai dai kisan waɗannan mutane da aka yi, masana a Najeriya ke ganin cewa yana ma ɗaya daga cikin musnadi da ya fara kawo farraƙa kan 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin baki ɗaya. Wadda har zuwa yanzu haka dai ana ci gaba da fama da rarrabuwar kai a wasu sassan ƙasar da ma ƙasar baki ɗayanta. Fata dai za a bi dukkanin wata mai yiwuwa domin dawo da haɗin kai da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya.